Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Usman Mai Jere. A yau magana ta kai tsaye zan yi ta ne zuwa ga 'yan uwana 'yan Najeriya. Abin da yake faruwa a Najeriya, wannan abubuwa akwai rashin tarbiyya, akwai rashin mutunci. A ce a social media da ka buɗe sai ka ji ana zagin shugabanni. Maganar da ake na dukan wannan yaro da aka ce Aisha Buhari ta yi, kamar yadda kuke faɗi. To shikenan, ita Najeriya ta zamo zagin shugabanni su ne mafita kenan? Me yasa mu ba za mu duba laifinmu tsakaninmu da Allah mu gyara ba? Sai mu riƙa fitowa kullum ana zagin shugabanni, ba mu da tarbiyya. Billahi al'azim la ilaha illa huwa, duk duniya ba wata ƙasa da suke fitowa suke zagin shugabanni ake tunzura su aka maida abin siyasa irin 'yan Najeriya. To mu ji tsoron Allah, kuma mafita mu koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarbiyyar da ya dora mu. Me yasa aka bari yara ƙanana sun fito kan social media suna zagin manya? To wallahi ku sani, wallahi in dai kuka ci gaba da ziga yara suna wannan shaƙiyancin na zagin shugabanni, na fasikancin zagin shugabanni, suna yin abubuwan da bai kamata ba, suna zagin iyayen wasu da ƴan uwan wasu da yayyen wasu, wallahi ba daidai ba ne abin da ake. Ba wanda zai fito ya faɗa kenan. Kullum an ta zagin shugabanni da malamai da manya, shikenan idan wani ya kuskure, to shikenan idan Aisha Buhari ta yi kuskure, zagi ne mafita? Ai kamata ya a ce sai a duba a ga me ya faru kuma me yasa abin ya faru. To shikenan da ake magana ta dake shi, ta dake shi, ta dake shi, to shi yaron me yasa ba za a zo a ce bai kyauta ba? Ba mu ce Aisha Buhari ta yi daidai ba, to shi yaron ya yi daidai kenan? Zagi shine mafita? To wallahi muna gaya muku, ku ji tsoron Allah 'yan Najeriya, da mu gabaki ɗaya talakawa. Talauci fa ba hauka ba ne. Eh, kuma me yasa ba za mu koma ga Allah ba? Kullum mun ɗora nauyi akan shugabanni, su za su fitar da mu. To mu ba mu da mafita sai Allah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san mu muka zalunci kanmu. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Saboda haka duk mai hankali wanda ya san Allah ya fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tarbiyyar da aka ɗora mu, sai mu duba mu ga me muke aikatawa, me laifin mu, me muke yi tsakaninmu da Allah, sai mu dawo mu gyara, sai ga abubuwa sun tafi daidai. Amma ana cewa ai kaza kaza, yaran nan sun fito suna ta zagin shugabanni, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. An raina mana hankali, an riga an ɗauki hankalinmu an sa shi a cikin social media.